Alhamdulillah jama'a. Jama'a, duk masu cewa wai jamhuriyar musulunci sararin samaniyanta a hannun ƙasar American yake, to ƙarya yake yi. Jama'a, kun ga wannan jirgin? Kun ga wannan jirgin? Kaɗan daga cikin irin jiragen da muka gaya muku sama da 70 da wani abu da ƙasar American da NATO suka shirya domin su taimaka wa ƙasar Yahudu, wanda muka ce muku sun tura su jamhuriyar musulunci ku sa su addu'a. To a yanzu mujauratin jiragen nan an barar da su. Mujauratin jiragen nan an barar da su, wanda suka koma ba su wuce 'yan kaɗan ba. Kuma sararin samaniyar jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, yana nan a hannunta, ita take sarrafa kayanta. Har yanzu suna ne suna ta ƙoƙarin gwada duk wani missile ɗin da suka ƙirƙira da shi a faɗin duniyar nan, suna gwada shi akan jamhuriyar musulunci, amma jamhuriyar musulunci iya defense ɗinta tare shi yake. Kuma tarewan ba wai kai baka isa ka ga fitar makamin iya defense na jamhuriyar musulunci ba, sai dai kawai ka dinga ganin wani haske kamar laser. Wani haske kawai zaka dinga gani yana da kansa, ba ma irin nasu ba ne. Duk wani makami da suke tunanin cewa sun in dai abin da ya shafi cruise missile ne ko kuma jirgi mara matuki ne, to har yanzu ƙoƙari suke su ga dai sun fasa sararin samaniya ƙasar Yahudu a ƙasar jamhuriyar musulunci, amma abin ya gagara. Sararin samaniyar jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, a hannun Iran yake a yanzu nan har cikin daren nan. Illa iyaka ma sai baza kayan aiki take, tana fitar da sabon kayan aiki, kuma mujauratu jiragen nan duk an barar da su a cikin daren nan. Wannan yana ɗaya daga cikin irin jirgin da ta dinga barar da su, wanda duk wasu jirage da suka mallaka wanda suke tunanin cewa hatsabiban jirage ne, har ma masu layi masu sirke ko kuma ce masu layi zana sun yi amfani da shi a jiya da daddare. Kun san su wasu irin mutane ne, ko shirya hari suka yi ko kuma shirya wani makircin suka yi, to gani suke yi kawai za su fito su faɗa ne saboda suna da yaƙinin cewa sun samu nasara. To a shirin da suka yi jiya, suna da yaƙinin cewa in suka yi amfani da irin wannan hatsabiban jiragen nasu, ai duk irin makamin jamhuriyar musulunci ba za su iya karya shi, kuma za su shiga su yi mata mugun ɓanna. Amma me, ba su san wace ce jamhuriyar musulunci ba, ba su san wace ce ƙasar Iran ba, ba su san wace ce ita ba ne, ba su tabbatar da cewa duk yadda suke tunaninta ta riga ta sha gabansu. Nan take jamhuriyar musulunci ta dinga zubar musu da jiragensu. Kuma jama'a, abin da zan gaya muku shine duk wani hari da za ku gani a cikin jamhuriyar musulunci, in dai hari ne wanda za a kai wajen matatan mai ko wajen wasu masana'antoci ko kuma akwai wani hari, ba fa daga wajen jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ake shigo da shi ba, daga je cikin ire-iren munafukan da muka dinga kawo muku bidiyoyin su muna nuna muku, to daga cikin ire-iren su ne suke kai hari a cikin gida, wato harin zamba ne. Amma har yanzu magana nake muku, babu wani hari guda ɗaya wanda ya zo daga sama wanda ya ratsa sararin samaniyar jamhuriyar musulunci in ba na farkon nan ba. Kuma na farkon nan ma sai da aka je aka yi ƙoƙari aka ɓata iya defense defense ɗin, sai da iya aka ɓata iya defense defense ɗin kafin su canja wani, sannan suka fara kawo wannan harin. Kuma shi iya defense da kuka sani jama'a, in dai hari ba a sama yake ba, baya iya kare shi. In dai daga cikin gida zai tashi, wai a ƙasa ƙasa ne, to zai iya doke shi. To duk harin da kuka ga an kai a jamhuriyar musulunci a na farko ma, to daga cikin gida ne. Amma a yanzu babu wani harin da ake kawo shi daga barra. In dai daga barra ne, to jamhuriyar musulunci za ta daƙile wannan harin. Amma duk masu faɗan cewa wai American ta ce ta ƙwace sararin samaniya, to da ta ƙwace ta yi ne? Ga ta nan dai yanzu iya defense ɗinta aiki yake. Sun yi yunkurin, sun yi yunkurin, sun kasa. Har yanzu suna tunanin afkawa, amma ba su san wani masifa da wani bala'i jamhuriyar musulunci ta shirya musu ba. Har yanzu ai su shiga mana, inda ba sa tsoron jamhuriyar musulunci din, akwai wata ƙasar da za ta yi wa ƙasar Yahudu irin wannan cin mutuncin ba tare da su amka mata ba? Wallahi duk duniya babu. Me yasa suke shakka? Saboda sun tabbatar da cewa tana da tanadin da ya fi nasu. Kuma idan suka tabka a yanzu, jamhuriyar musulunci ya so take duniyar ma ta yi yaƙi da ta gaba ɗaya, saboda ita ta shirya wa duniya, ta shirya ta yaƙi duniya, saboda tana da makamin da su ba su da shi. Tana da makamin da su ba su da shi, kuma za ta iya wargaza su duk inda suke, ba ma wai ta lalata ƙasar ba, inda suke bacci ma tana da makamin da za ta je ta dake su su mutu lokaci ɗaya. Saboda haka duk wannan masu farfagandan cewa wai an ƙwace sararin samaniyar jamhuriyar musulunci, wai an kai mata hari, an kai mata jirage sun kai hari, duk ƙarya ne. Hari daga cikin gida ne. Kuma sararin samaniya, wato sararin samaniyar jamhuriyar musulunci yana hannunta, kuma jiragen da suka tura ɗazu an barar da majauratun su. Saboda haka da Allah dan Annabi a faɗi alkhairi ko a yi shiru, banda ƙarya.
To alhamdulillah jama'a, kusa jamhuriyar musulunci cikin addu'a, saboda sun tayar kwalayensu. Idan na ce kwalaye, ina nufin duk jiragen da suke ji da su. Ƙasar mamaya da haɗin gwiwar NATO sun tayar da jirage har ƙwaya 60 da wani abu, sun kori sun nufi jamhuriyar musulunci a cikin daren nan.
Amma na tabbatar da cewa babu abin da za su iya yi, saboda Jamhuriyar Musulunci ta shirya makaman da za ta sauko da su a yanzu cikin daren nan. Saboda haka duk da haka sa ta a cikin addu'a, saboda sun tabbatar da cewa fa ta yi musu ɓanna. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar musu cewa in har ba su daina tsakalar ta ba, ba su daina tura mata wa'annan kwalayen jiragen ba da sauran makamai ba, to ba za ta daina ragargaza musu ƙasar su ba. To a yanzu ma dai haka ku shirya jerin ƙirga jiragen da za a barar da su a cikin daren nan. A yanzu dai sama da jirgi kusan 75 aka tura musu domin su je su kai hari Jamhuriyar Musulunci, amma suna nan suna ta ƙoƙarin karewa. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.